Kullum hankalinmu na wurin 'ya'yanmu, mun san halin da 'ya'yanmu suke ciki ba. Har yanzu gashi nan 'ya'yanmu wajen kwanan su 40 ba biyu. Wannan abu ya hana mu komi. Wallahi ni yanzu a matsayina na uwa ban iya zuwa ko ina, ba ni iya cin abinci, ba ni komi rayuwata da duniya. Na rasa abin da ke mana daɗi.
Iyayen waɗannan ɗalibai da aka ɗauka a jami'ar tarayya da ke jihar Zamfara, wato 'yan bindiga da suka shigo har cikin garin Gusau, inda suka shiga a jami'ar tarayya da ke garin Gusau suka kwashe 'ya'yanta, inda a yau kimanin kwana 38 kenan babu su babu labaransu, inda waɗannan iyaye suke kokawa cewa gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da su haɗa hannu su ceto musu 'ya'yansu. Ku saurari zantawar da manema labarai sun kai da waɗannan bayan Allah domin jin wane irin hali suke ciki.
Gasa duka ta window wallahi suka shiga ɗakunan nan duka. Duka ta window suka fito da su. Ka gani nan. To ni amma ban san room nawa ne ɗakin ta ba wallahi. San room nawa bane ɗakin ta. Gasa.
To daga batun kiwon lafiya a Najeriya, bari mu leƙa batun tsaro da kuma ilimi. Wasu iyayen ɗaliban da 'yan bindiga suka sace a jami'o'in gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara da kuma Dutsen Ma a jihar Katsina a arewacin Najeriya sun bayyana halin kunci da suka shiga saboda jimamin halin da 'ya'yan nasu ke ciki, musamman ma ganin cewa ɗaliban mata ne. Wakilinmu da ke Katsina, Yusuf Ibrahim Jargaba, ya aiko mana da wannan rahoto.
Tun bayan sace ɗaliban dai har kawo yanzu babu labarin su, abin da ya sa iyayen ke ci gaba da zaman tsammani. Ga ma abin da wasu su suka shaida ma DW.
Sunana Malam Muhammad. Muna cikin wani yanayi kam, tunda kusan wata 2 kenan wanda aka kwashe 'ya'yan nan, gashi har yau ba mu ji komai ba. Saboda haka muna roƙon management na Federal University Gusau ta haɗa kai da state government na Zamfara State da kuma federal government, saboda su tattauna su nema mafita akan 'ya'yan nan a dawo mana da su.
Sunana Habibu Abdullahi. Kullum hankalinmu na wurin 'ya'yanmu, mun san halin da 'ya'yanmu suke ciki ba. Har yanzu gashi nan 'ya'yanmu wajen kwanan su 40 ba biyu. Wannan abu ya hana mu komi. Wallahi ni yanzu a matsayina na uwa ban iya zuwa ko ina, ba ni iya cin abinci, ba ni komi rayuwata da duniya. Na rasa abin da ke mana daɗi. Kuma har yanzu zancen da muke yi da kai haka ba mu san wata matsaya ba wadda za mu ce gata wadda ake kai ana shirin taimaka mu, ba mu san ta ba. Gwamnatin tarayya ce, ta jihar Zamfara ce, ba mu sani ba. Har yanzu shiru kawai muke, ba mu san abin da muke ciki ba. Ni dai tun da nake rayuwata ta duniya ba taɓa fuskantar baƙin cikin da nake ciki yanzu ba.
Ƙungiyoyin fararen hula a nasu ɓangaren na zargin mahukuntan Najeriya kan gaza sauke nauyin da ya rataya wuyansu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma, abin da suka ta'allaka da rashin kuɓutar da ɗaliban cikin gaugawa. Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya.
A ce dai yau yaran nan na Gusau kwana 35 da ɗauke su, 'yan mata na Dutsen Ma yau suna da wajen kwana 30 da ɗauke su, amma kaga gwamnatin nan ta sha'anin siyasa su suke yi, ta sha'anin shari'u shari'unsu suke yi, ta sha'anin mulki suke yi, abin da ya dame su shi dame su, wannan bai dame su ba. Iyayensu kaɗai suka damu da su, kuma iyayensu kaɗai ke ta fama su ga yadda za su anso 'ya'yansu saboda 'ya'yansu ne. Amma ita gwamnatin babu ruwanta, kai ka ɗauka ma cewa ba ɗauki kowa ba. Kuma wannan shi ke gwada maka cewa ita gwamnatin koda tana ikirarin ma cewa tana son ta ga darajar ilimi, ta maido da martabar ilimi, to wannan bai wuce labarin ƙanzan kurege ba. Saboda duk mutumin da zai riƙa bari ana zuwa ana ɗauke yara a jami'a, babu ruwanka da halin da suke ciki, to akai ka san abin da kake gama al'umma cewa kar su je wannan jami'ai ko kuma kar su tai su karatu, kowa ya koma gidansu ya je ɓoye. Yau inda a ce wa'annan 'yan mata da aka ɗauke a ce a kudancin ƙasar nan aka ɗauke su, ina tabbatar maka da duk wata kafar yaɗa labarai ta social media ce, ta gidan rediyo ce, ta gidan talabijin ne, da kaga hankalin su kankaco kan ya karkata kan yaran nan da aka ɗauke. Kullum magana da za su riƙa yi kenan. Amma yau an zo an ɗauki yaran nan, babu wanda ya damu.
To ko me mahukuntan jihar Zamfara za su ce game da koken iyayen ɗaliban? Malam Manir Haidar Kaura shine kwamishinan watsa labarin jihar.
Gwamnati tana nan tana yin duk mai yiwuwa ta ga cewa ta kuɓutar da waɗannan ɗalibai domin su dawo cikin 'yan uwansu su ci gaba da karatu. Wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal ba abun da ta mai da gaba kamar samar da tsaro ga al'umma, kula da ilimi, kiwon lafiya, noma da kiwo, bunƙasa Kasuwanci, dawowa da martabar jihar Zamfara.
Su ma a jihar Katsina, game da kuɓutar da ɗaliban jami'ar Dutsen Ma, kamar dai jihar Zamfara ne, sun ce suna ci gaba da fafutukar kuɓutar da su. Farfesa Armaya'u Hamisu Bichi shine shugaban jami'ar.
Har yanzu sojoji da 'yan sanda suna iya ƙoƙarin su domin a ga Allah ya fito da wayannan yara. Kullum suna ƙara zurfafa bincike, ana tara labarai akan yadda za a samu ainihin inda suke, kuma har Allah ya bada iko a je a kubuto da su.
Babban abin da ke damun iyayen ɗaliban shine halin da 'ya'yan nasu ke ciki, musamman yadda suke cikin daji hannun 'yan bindigar, kuma ga su suna mata, abin da ake zulumin makomar mutuncinsu. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW.